الذي لولاه ما كان الوجود بأسره
موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها
وهي موجودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Yau muna ranar Lahadi, 8 ga watan 3 miladi na 2026, karatu na 22, wanda ana cikin kismi na biyu, babi na ɗaya, fasali na huɗu farkonsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Akwai ɗan uwa da ya rubuto tambayoyi kwanaki.
Na'am.
To sai ɗazu nake gani. Daga ciki yana tambaya shi Sayyidina Abdulkadir ɗan ƙarnin nawa ne? Shehu Abdulkadir Jilani ɗan ƙarnin biyar ne. An haife shi hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama tana da 470, kuma ya bar duniya hijira tana da 461, 500 kai da 61. Dan an ka lissafa za a ga ya sami shekara 91 kenan a duniya.
Na'am.
Ya yi tambaya kuma game da Alƙur'ani.
Na'am.
Ya ce ya ji wani ne ko wasu ne suna cewa wai Alƙur'ani bai cika ba. Wannan magana ce mai haɗarin gaske. Akwai masu ganin sauƙin siwanar da'awar ta cewa Alƙur'ani bai cika ba. To, babu bambanci tsakanin wanda zai ce an ƙara wani abu Alƙur'ani da wanda zai ce an rage wani abu Alƙur'ani. To, wannan magana ce wacce ba ta da buƙatar wani dogon numfashi a kanta. Duk wanda zai ce bai cika ba sai ya kawo abin da ya tawaye daga gare shi. Abu na farko kenan. Sannan wanda zai ce Ƙur'ani bai cika ba, shi wannan Ƙur'anin yanzu da yake a bayan ƙasa ya tabbata ne ta kan tawaturi, ta kan tawaturi Alƙur'ani ya tabbata. To wanda duk zai riya tawaya Alƙur'ani ko daɗi a cikin Alƙur'ani, ba za a saurare shi ba sai ya zo da wani mutawatirin wanda yake kafaɗa da kafaɗa da Alƙur'ani, wanda in za a tsiye mutum nan da tashin alƙiyama ba zai iya kawo haka ba. Kuma duk mai irin wannan da'awa, me ribarsa a cikin wannan? Yanzu ka zo mutane da ruɗanin cewa Alƙur'ani an yi daɗi a cikinsa ko an yi ragi, to me kake so ka ɗora al'umma a kai? Me amfanin wannan? Wannan ilimi ne? Wata shiriya ce wannan? To wani saƙo ake yawo da al'umma? Wanda duk zai dinga yaɗa irin wannan kasassaɓar, irin wannan zuƙi ta mallan, to ba wani abu yake ba, yana ƙoƙarin ruguza addini ne kullum. Ka jijjige irin aminci da al'umma take da shi game da littafinta. In ko ba haka ba, to me amfanin wanda duk zai da'awar ya ce Alƙur'ani bai cika ba?
Ka ce an ruwaito a wani hadisi cewa a sura kaza da sura kaza da mun kasance muna karanta su, yawan su ya kasance kamar yawan sura wance. Da hadisin da zai zo da irin wannan ba hadisi ne da ya kamata a waiwaye shi ba. Kamar da a kullum nake faɗa, mu abin da muke a kansa shine abin da magabatanmu suke a kai. Mu mun yarda da sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, mun kuma miƙa wuya ga duk abin da sayyidina Rasulullahi ya hukunta. Amma abin da aka ruwaito ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko aka danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba duk abin da ya zo cikin hadisai yake ingantacce ba. Amma duk abin da ya fito daga bakin ma'aikin Allah ingantacce ne. Amma ba duk abin da aka ce manzon Allah ya ce ko aka dangana shi ga manzon Allah yake hakan ne manzon Allah ya ce ko tabbas an yi hakan ba. Da aka gaba ɗaya ire-iren waɗannan abin da duk musulmi wannan komai jahilcin musulmi ma aka gaya masa wannan ya san wannan in ma hadisi ne ba zai inganta ba. Irin yadda ba za mu inganta hadisin da yake danganta mahaifan ma'aikin Allah a wata makoma mummuna ba, ba za mu yadda da wannan hadisi ba. Haka ba za mu yadda da hadisin da duk wani hadisi da zai ci mutuncin ma'aikin Allah, kamar mai zancen fitsari a tsaye da ire-iren wannan. To haka kuma ba za mu yadda da duk wani hadisi da zai da'awar Musa wani abu na Alƙur'ani ko da'awar cewa akwai wani abu ya tawaya daga wannan Alƙur'ani da ke a hannunmu a yau ba. Haka in hadisi ya ce mana mu'awwizata ni ba sa daga Alƙur'ani, ba za a saurari wannan hadisin ba, saboda tabbas wannan shirbici ba daga sayyidina Rasulullahi yake ba. Ahadu ne, Alƙur'ani mutawatiri ne. Idan wani hadisi ya wahimtar da cewa akwai wasu surori da a yanzu yawansu ya wato ya ragu, an zabge yawansu daga yanda wai suke a zamanin ma'aikin Allah ko a zamanin sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu saurari wannan hadisi ba, za mu sa shi a jerin tatsuniyoyi ne, amma ba a jerin hadisan manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma kwanan nan ne muku ya tsaraba a game da wata mu'jiza ta Alƙur'ani da Allah ya bayyana a wannan zamanin namu, ta gano nusuha ta Alƙur'ani wacce an rubuta ta kamar da masana kimiyya suka yi bincike, suka yi gwaje-gwaje, suka tabbatar wannan nusuha ta Alƙur'ani ta take a birnin London, a gidan museum na babbar jami'a daga jami'o'in Ingila, ina san Oxford ce. Wannan ƙur'anin sun tabbatar ya haura shekara 1400, abinda binciken su ya tabbatar kenan. Kuma yadda wannan Alƙur'ani yake, irin surorin da aka samu a cikinsa da ayoyin da aka samu a cikinsa, irin yadda suke a wannan da yake a hannunmu na wannan a wannan zamanin, haka aka samu a wannan nusuwa ta Alƙur'ani wacce a yau ta haura shekara 1400 a bayan ƙasa. Da haka babu wani dogon numfashi, wannan shirbici ne, bai kamata wani musulmi ya saurari irin wannan hatsaniya ba, kuma bai kamata wani mai imani ya dinga shigo da al'umma irin wannan ruɗani ba, saboda babu wata fa'ida a ƙarƙashi sai illa, sai musiba ta jefa mutane shakku game da Alƙur'ani. Amin.
Faslun.
Akwai ina jin wajen tambaya huɗu ce ta, amma dai waɗannan biyun su na kiyaye saboda a gaggauce yanzu ina ɗan shirin fitowa. Sannan na ga takardar da ke duba. Na mance ragowar. In Allah ya sa na tuno kuma na ga suna da amfanin da za a waiwaye su sai na Sai na taɓo su insha Allah.
Na'am. Saka.
Amin, amin, amin.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
وقد اختلف في اسمتهم من المآسي قبل النبوة.
Hakika an yi saɓani a cikin kariyar Allah ga annabawansa gabanan saɓanni kafin annabta ta su.
فمنعها قوم.
Wasu mutanen sun kore yiwuwar aikata saɓo a haƙƙin annabawa hatta gabanin annabta.
وجوزها آخرون.
Wasu malaman kuma suka ce a in dai kafin annabta ne za a iya samun abin da yake na ma'asiya a haƙƙin annabawa.
والصحيح إن شاء الله.
Amma abin da yake ingantacce in Allah ya so.
تنزيههم من كل عيب.
Tsarkake annabawa daga dukkan tawaya.
وإسمتهم من كل ما يوجب الريب.
Da kare su daga dukkan abin da yake jefa tambaba a zukatan mabiyansu.
فكيف والمسألة تصورها.
Ta yaya ma zancen ma a ce ma annabawa za su saɓi Allah kafin annabta ma, wannan ma magana ce ma da ba ta ma da tushe ma, bai kamata ma ta taso ba. Tunda a iya suranto cewa wai annabin Allah kafin ya zama annabi ya saɓi Allah, wannan gaba ɗaya matsalar ma mustahiliya ce ma.
كالممتنئ.
Eh, kamar ma wacce ba zai yi wa iya suranto ta bace ba, kuma kamar ba ne. Mumtani'un tasawuruha kai tsaye. Saboda ya saɓi Allah da me? Kafin ya zama annabi ina zancen shari'a kuma?
Babu shari'a.
Ana sauka musu da shari'a ne kafin annabta?
A'a.
To in ka ce za su saba Allah kafin annabta, to da karya wace dokar ta Allah, yaushe dokar ma ta sauka tukuna? Kafin annabta su ai dokar ma bata sauka ba ta Allah. To da haka ka ce sun saba, suka saba me kenan? Abinda za ka ce sun saba ma a lokacin babu shi, to ta yaya har ka samu ka ce za su saba Allah kafin annabta?
فإن المآسي والنواهي إنما تكون بعد تقرر الشرع.
Ai su saɓanni da kuma hane-hane na Allah suna tabbata ne bayan tabbatar shari'a. In Allah bai saukar da shari'a ba, ai babu zancen hani, ba zancen umarni, ba zancen saɓo, ba zancen ɗa'a.
وقد اختلف الناس في حال نبينا صلى الله عليه وسلم.
Malamai sun yi saɓani a cikin halin annabin sallallahu alaihi wasallama.
قبل أن يوحي إليه.
Kafin wahayi zuwa gare shi.
هل كان متبعا لشرع قبله أم لا؟
Yalla shi shugaba sallallahu ta'ala alaihi sallama kafin yin wahayi gare shi yana bin wata shari'a ne ta wani annabi da ya gabace shi ko a'a? Babu wata shari'a da ya bi ta gabanin tasa shari'a.
صلى الله عليه وسلم.
To malamai sun rabu gida biyu.
فقال جماعة.
Matsala ce mashhuriya wannan a ilimin usulul fiqh.
Na'am.
Hal shar'u man qablana shar'un lana, ko kuwa shar'u man qablana laysa shar'an lana?
Na'am.
Yana daga babobin ilimin usulul fiqh. Shari'ar al'ummatan da suka gabace mu, mu ummatu Muhammadin, wato ana izinar shari'un da suka gabace mu idan ba su yi karo da tamu shari'ar ba, shari'a ce gare mu mu ma, ko a'a shari'ar annabawan da suka gabaci shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama babu wata shari'a da ta kama mu mai aiki da ita koda bata ci karo da tamu shari'ar ba.
Na'am.
Sun rabu gida biyu.
فقال
Nan kuma ana magana a kansa shi kansa shugaban, to yana bin wata shari'ar ne ta wani annabin gabaninsa, ko baya bin wata shari'a sai da aka saukar da tasa sannan yake bin shari'a?
فقال جماعة لم يكن متبعا لشيء.
Wasu jama'a na malamai suka ce a shi shugaba kafin saukar wahayi gare shi bai kasance yana bin wani abu daga shari'ar annabawan da suka gabace shi ba.
وهذا قول الجمهور.
Wannan shine faɗin kunzun malaman musulunci.
فالمآسي على هذا القول غير موجودة.
Don haka a bisa wannan magana ta cewa sayyidina Rasulullahi kafin a saukar masa da wahayi babu wata shari'a da yake binta, to zancen ma saba wa Allah bai taso ba.
Saboda babu ma hukuncin tukuna a tare da shi, bare har ai zancen ya saba.
ولا معتبرة في حقه حينئذ.
Ba ma A izina ce ba a haƙƙin ma'aikin Allah, saboda ba umarni ba hani gare shi a wannan lokaci.
إذ الأحكام الشرعية إنما يتعلق بالأوامر والنواهي.
Saboda su hukunce-hukunce na shari'a suna rataya ne da umarce-umarce na Allah da kuma hane-hane na Allah tabaraka ta'ala.
وتقرر الشريعة.
Su kuma umarce-umarce da hane-hane na Allah, wato hukunce-hukuncensa, suna tabbata bayan tabbatar shari'a. Ita kuma shari'a ta ina take tabbata? Ta kan wahayi. Da haka in ba wahayi ba shari'a, in ba shari'a ba umarni ba hani, in ba umarni ba hani, to ba zancen da'a ba zancen saƙo.
ثم اختلف حجج القائلين بهذا المقالة عليها.
Sannan hujjojin masu faɗar wannan magana, hujjojin nasu suka sassaɓa akan me dogaransu akan wannan.
فذهب سيف السنة.
Kan sakalin sunnar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
ومقتدى فراق الأمة القاضي.
Abun koyin ƙungiyoyin al'ummar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
القاضي أبو بكر.
Shehu Alƙali Abubakar Albaƙillani, to shi ya tafi
إلى أن طريق العلم بذلك النقل.
Cewa tafarkin sanin wancananka shine annaqalu.
Na'am.
Tarihi.
Na'am.
Tarihi. Kar kai kuskuren ka ce a nan yana nufin annaqalu, wato hujja ta shari'a.
Na'am.
Ba hujja ta shari'a ake nufi a nan ba da aka ce annaqalu, wato ana nufin at-tarikh.
Na'am.
Wato cirowa daga tarihi.
Na'am.
Alkamalu lillahi. Hatta a sharhin inda suka tafi kenan, suka ce wato li'annahu la yu'lamu bil aqli, sai ka sa naƙalin wanda yake a muƙabilin aqali, hujja ta naƙali da hujja ta hankali. To ba wannan nahir ya tafi ba.
Na'am.
Annaqalu a nan yana nufin cirowa, wato abin da aka ciro na tarihi da labaran rayuwar su annabawan, shine abin da yake nufi.
Saka alheri.
Amin.
وموارد الخبر من طريق السمع.
Da kuma mazai kunnan na labarai waɗanda suka zo ta kan jiyowa daga magabata ko waɗanda suka yi zamani da annabawa.
وحجته أنه لو كان ذلك.
Hujjar Shehu Baƙillani da wanda ya dace da shi akan wannan mazhaba tasa, cewa da ya yiwu shugaba ya bi shari'ar wani annabi a gabaninsa, to da an ciro mana, da an ciro mana, da an ba mu labarin haka.
ولما أمكن كتمه.
Kuma abu muhimmi irin wannan, a ce ma'aikin Allah kafin saukar wahayi gare shi ga wata shari'a da yake binta ta wani annabi, to ba zai yi a ɓoye wannan ba. Zai zama dole daga muhimman al'amura na shugaba wanda za a hakaitan mana a ba mu labarinsu.
وستره في العادة.
Da kuma bai yiwu a suturta wannan muhimmin al'amari ba a al'ada. Da kaga wannan hujja ta Shehu Baƙillani, wato hujja ce wato ta al'ada, ba hujja yadda kun ji an ce a nan an naƙalu sai a ɗauka a hujja ta naƙali ba. A'a, hujja ta cirowa daga ina? Ba daga shari'a ba, daga tarihi.
Na'am.
Da haka kenan wannan hujja ta sa wace iri ce? Hujja ce adiyya, ba hujja ce shar'iyya ba, ba kuma hujja ce aqliya ba. Wannan hujja ce adiyya.
Na'am. إذ كان من مهم أمره.
Saboda ya kasance na bin wata shari'a ta wani annabi gabaninsa, to wannan zai zama daga al'amarinsa wanda yake muhimmi, wanda ba za a iya wato rafkana gabarinsa ba.
وأولى ما اعتبر به من سيرته.
Kuma da ya kasance daga mafi cancantar abin da aka kula da shi na daga tarihin rayuwar ma'aikin Allah.
ولفخر به أهل تلك الشريعة.
Inda har ta yiwu ma'aikin Allah ya bi wata shari'a ta gabaninsa, da ma'abota wannan shari'a da sun dinga tunƙaho, suna cewa ai kafin ma Yayi da'awar annabta, ai mu yake bi, ai shari'ar mu yake bi. In Yahudawa ne sai su dinga cika baki suna cewa ai kafin a saukan masa da tasa shari'ar ma, ko yayi da'awar cewa an saukan masa da ita, ai Yahudanci yake bi. Idan ta Kiristoci yake bi, da su Nasara da sun yi mana wannan tanƙafan. Ai kafin a yi masa wahayin, ko ya ce an masa wahayin, ai dai shari'ar mu ya bi.
ولا تجوا به.
Kuma da sun kafa hujja da wannan biyayyar da ga shari'ar tasu.
نعم. ولم يؤثر شيء من ذلك جملة.
Walam yu'thar.
نعم.
Sai gashi ba a ciro mana wani abu daga wancanan ka ba a bisa baki ɗaya.
وذهبت طائفة.
Wasu jama'a kuma na malamai sun tafi
إلى امتناع ذلك عقلا.
Zuwa koruwar cewa ma'aikin Allah ya bi shari'ar wani annabi gabaninsa, su kuma ta kan hujja ta hankali, ba hujja ta al'ada ba.
نعم. قالوا
Suka ce
لأنه يبعد أن يكون متبوعا من عرف تابع.
A irin nasu tunanin suka ce ai abu ne manisaci wanda aka san shi mai biyayya ga wata shari'a ko kuma mai biyayya ga wani, to manisaci ne kuma a zo kuma shi kuma ya zama abin bi.
نعم. وبنوا هذا على التحسين.
Suka gina wannan hujja ta su, in har zai inganta ma a iya kiran wannan wato tunani manisaci a iya kiransa da hujja.
نعم. والتقبيح.
Suka gina a bisa mabda'insu na wato ganin kyan abu da kuma munin abu ta kan hujja ta hankali.
وهي طريقة.
Wannan mazhabin Mu'tazilawa ne.
نعم.
Akwai matsala da malamai suka kai ruwa rana a kanta, ta ƙabihi da tahsini. Wai shin abu kafin ya zama kyakkyawa ko ya zama mummuna, shari'a ce take tabbatar da kyansa in kyakkyawa ne, ko ta tabbatar da muninsa in ta ce mummuna ne, ko a'a, ko babu shari'a, hankali yana iya tabbatar da abin da yake kyakkyawa, hankali ya yanke masa hukuncin cewa kyakkyawa ne, wanda yake mummuna hankali ya yanke masa hukuncin cewa mummuna ne. To sun yi rigima, ba rigima, sun yi saɓani akan wannan mas'ala. Wasu suka ce hankali ne da wannan alhaki na ya ware mana abu kaza mummuna ne, abu kaza kyakkyawa ne. Wasu kuma suka ce a shari'a ce, abu ba zai zama mummuna ba sai Allah ya saukar da hukunci da ya nuna munin wannan abu. Wato yanzu kamar a misali, yanzu a wajen masu cewa hankali shine targada irin wannan matsala, wato kenan ko Allah bai saukar da wahayi da ya hani gaban shan giya ko gaban aikata zina ba, to a hukuncin hankali da shan giya da zina miyagun ayyuka ne, munana ne. Su kuma a wajen waɗancan, da Allah ya saukar da wata aya da ta nuna shan giya ƙazamin aiki ne, ko zina ita ma ƙazamin aiki ce ba, to da babu abin da zai sa zina ko shan giya su zama ƙazamai. Shi ne saɓanin da suka yi. Waɗannan suna cewa abin da ya sa zina ta zama mummuna saboda Allah ya ce mummuna ce. Abin da ya sa shan giya ya zama mummuna saboda Allah ya ce shan giya mummuna ne. Su kuma waɗancan suka ce a ko Allah bai ce zina mummuna ba ce, dama hankali ya san yin zina mummunan aiki ne. Ko Allah bai ce shan giya mummunan aiki ne ba, hankali ya san shan giya mummunan aiki ne.
نعم. وهي طريقة غير سديدة.
Wannan tafarki na a bawa hankali wuƙa da nama shi zai kula, shi zai kwance a wato a babun ɗabi'u da ayyuka, ya hukunta cewa wannan abu kyakkyawa ne, wannan abu mummuna ne. Shehu na alƙali ya ke cewa wannan ba tafarki ne kyakkyawa ba, tafarki ne na daidai ba.
واستناد ذلك إلى النقل.
Abin jingina a cikin wannan yana komawa ne zuwa cirowa daga hukuncin shari'a.
نعم، كما تقدم للقاضي أبي بكر أولى وأظهر.
Irin wannan bayani ya gabata ga shehuna alƙadi Abubakar al-Baqillani.
أولى وأظهر.
Ko kuma ba yana nufin wato a shi ainihin mabda'in cewa tahsini da takbihi cewa hankali ne da shi ɗin ba, wato abin da yake nufi wato korewa annabawa aikata saɓon Allah kafin annabta, a ce wannan takan hujja ne ta hankali, shine yake cewa wannan ba hujja ce kyakkyawa ba, hujja ce ingantacciya ba. Saboda yanzu in ka ɗau wannan abin da suka fara faɗa, sun ce ba zai kyau wanda aka san shi ne bi kuma ya zo ya rikida ya zama abin bi ba. Wannan ban san ma me zan ce akan wannan. Wannan ba ma tunani ba ne, ba hankali ba ne wannan magana, saboda ta yi karo da waƙi.
Na'am.
Ai mafi yawan wanda zai zama abin bi, kafin a bi shi, shi ma sai da ya bi. Wannan shine abin da hankali zai tabbatar, shine abin da waƙi ya tabbatar. Da haka hankali kuma baya saba da waƙi. Wannan shine abin da yake na daidai. Ina karo a cikin dan kayi wani biyayya kuma daga baya kai ma a zo a yi maka biyayya? Yanzu wannan abu a ce wai hankali ya kore wannan, wani irin hankali ne wannan kuwa?
أولى وأظهر.
Shi ne mafi kamata, abin da Shehu Baƙillani ne bayanin nan shi ne mafi kamata, shi ne mafi cancanta, cewa da hujja ne ta al'ada za a kore wannan a haƙƙin annabawan Allah.
وقال فرقة أخرى.
Wa jama'a kuma na daga malamai suka faɗa.
بالوقف في أمره صلى الله عليه وسلم.
Suka ce su sun yi waƙafi a cikin lamarin ma'aikin Allah kafin aiko shi. Ba za su iya cewa ma'aikin Allah zai iya yin abin da yake a layin saba Allah ba, ba za su iya cewa ba zai yi ba.
وترك قطع الحكم عليه بشيء في ذلك.
Suka yanke zartar da wani hukunci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wancanan. Saboda hankali bai kore ɗayan fuskokin guda biyu ba, koyuwar su iya saba Allah kafin annabtar. A hankalce, mujarradin hankali, a bisa idlaƙi, hankali ba zai ga lallai akwai wata illa a cikin haka ba. Haka wajen korewar, hankali ba zai ga in an kore to ba zai ga wata illa a cikin kore musu ba. Amma sai an yi wato taƙaidi, ba a bisa idlaƙi ba wannan.
Na'am.
Dole akwai daga irin nau'o'in saɓannin waɗanda hankali ba zai yarda a shi an yanzu muka ɗau misali, yanzu aka ɗau sata. Yanzu ya hankaltu a ce wani annabi daga annaban Allah ya taɓa zama ɓarawo, wal iyazu billahi, kafin annabta ta sa?
Na'am.
Babu matsala yanzu in ya taɓa yin sata kafin annabta, sannan kuma daga baya ya zama annabin Allah, kuma al'ummarsa tana kallonsa da wannan tabo na ya taɓa yin sata. Yanzu a hankali babu matsala akan wannan?
Akwai.
Kaga akwai. To duk wani aikin asha mummuna wanda zai bayi zuwa al'umma ta ga ƙasƙancin annabawa ko ta iya rena matsayin annabta, to ko da kafin annabta ne, ire-iren waɗannan ƙazaman ayyukan ya zama wajibi a kore su gabaran annabawa. Ko da ba a kore gaba ɗayan nau'o'in abin da za su iya zama a layin ma'asiya ba, to amma Duk ma'asiyar da za ta iya bayuwa zuwa ga al'umma ya zama ba za kuma ko da ya zama annabin kuma za su dinga masa kallon wancan tabo na baya, haka ba zai alƙadari a idansu ba, zai kima ba, zai mutunci a idansu ba, to dole a kore musu ire-iren waɗannan.
Na'am.
In ma za a yi saɓani akan wata ɗabi'a, to sai wacce bata kai munin ire-iren waɗannan ba. Amin.
ولا استبان عندها في أحدهما طريق النقل ولا
Amin. Kuma tafarkin cirowa bai bayyana ga su waɗannan malamai masu yin waƙafi ba a cikin wannan mas'ala.
Na'am.
Sawa'un da tabbatar da cewa za su iya saɓa wa Allah kafin annabta, ko kuma da kore yiwuwar cewa su saɓa wa Allah kafin annabta, suka ce su ba su samu wata hujja yankakkiya a ɗayan wato fuskokin ba, haka su sun yi waƙafi sai ran da suka samu hujja mai gamsarwa tukun.
وهو مذهب أبي المعالي.
Wannan ita ce mazhabar Shehu Abul Ma'ali Al-Juwaini.
Na'am. وقالت فرقة ثالثة.
To ba su ne na ukun ba dama? To wasu jama'ar na uku suka ce
إنه كان عاملا بشرع من قبله.
Shi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to ko da yake ashe a nan ma na yi wahami, maganar da aka yi waƙafi akan ta ba zancen yin sa'o ko rashin yin sa'o, maganar shar'u man qablahu shar'un lahu, kuma hal kana muttabi'an shar'i man qablahu. Wannan ita ce mas'alar da aka yi saɓani akan ta. Haka sun yi waƙafi akan wannan ne, akan cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama kafin annabta yana bin shari'ar wani annabi gabaninsa ko baya bin shari'ar wani annabi. To su wanda jama'a sai suka ce to su ba su da hujja yankakkiya da ta ce yana bin shari'ar wani annabi, kuma ba su da hujja yankakkiya da ta ce baya bin shari'ar wani annabi. Aka suka ce su sun ja burki, ran da duk suka samu hujja da ta gamsar da su akan ɗan fuskokin guda biyu sai su tafi zuwa ita.
Na'am.
Wasu jama'a na uku su kuma suka ce
إنه كان عاملا بشرع من قبله.
Suka ce shi shugaba yana aiki ne da shari'ar wanda ya gabace shi na daga annabawa.
ثم اختلفوا هل يتعين ذلك الشرع.
Sannan kuma su masu cewa a ai shugaba lallai akwai shari'ar wanda yake bi daga annabawa da suka gabata, to kuma sai suka yi saɓani.
فوقف بعضهم عن تعيينه.
Eh, wato suka yi saɓani, wasu suka iya gaba gaɗin cewa ai ga ma shari'ar annabi da yake bi. Wasu kuma suka ce a su dai sun yarda da asalin cewa lallai akwai shari'ar wani annabi da ma'aikin Allah yake bi, amma ba tare da ayyanawa annabuwa ne ma'aikin Allah yake bin shari'arsa ba.
Na'am.
To sai suka rabu wannan gida biyu.
وأحجم وجسر بعضهم على التعيين.
Shashin su kuma ya gaba gaɗin ayyanawa ya ce a ai ga annabin da ma'aikin Allah yake bi.
وصمم.
Suka yi gaba gaɗi.
ثم اختلفت هذه المؤينة.
Sannan su waɗannan masu ayyanawa cewa ga shari'ar annabin da yake bi ɗin, to suka sassaɓa a junansu, to wani annabin ne?
في من كان يتبع.
Eh, wanne ne annabin da yake bi ɗin?
فقيل نوح.
Wasu daga cikin suka ce a shari'ar annabi Nuhu yake bi.
وقيل إبراهيم.
Wasu suka ce a shari'ar annabi Ibrahim yake.
وقيل موسى.
Wasu suka ce ta Musa yake.
وقيل عيسى.
Wasu suka ce annabi Isa yake bi alaihi salatu wassalam.
فهذه المسألة.
To wannan shi ne gaba ɗaya wanda malaman musulunci suka rabu zuwa gare su a cikin matsala ta hukuncin da ga wata shari'a a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ta wani annabi a kuma ta
والأظهر فيها.
Amma mafi bayyana, mafi rinjaye gare ta
ما ذهب إليه أبو بكر.
Shi abin da Qadi Abubakar al-Baqillani ya tafi zuwa gare shi na kore cewa ba Allah ba ta shari'a akan.
Kafin saukar wahayi gare da ya kasance yana binta wani annabi.
وأبعدها مذاهب المعينين.
Mafi nisan daga inganci mazhabin masu cewa a'a, yana bin shari'ar wani annabin, kuma har ma su ma ayyana cewa ga annabin da yake bin shari'a ta sa.
إذ لو كان شيء من ذلك
Da wani abu daga wancanan ka ya kasance, to da an ciro gare mu, da an haka ita mana a tarihin rayuwar ma'aikin Allah.
كما قدمناه.
Kamar da muka gabatar da nan bayani.
ولم يخف جملة ولا
Ba abu ne da zai iya ɓuya ba ta kowane hali a bisa jumla.
في أن عيسى آخر الأنبياء.
Kuma ba su da hujja ma cewa a ai ta Annabi Isa ke bi, saboda shi Annabi Isa shine ƙarshen annabawa
فلزمت شريعته
da suka gabaci ma'aikin Allah.
فلزمت شريعته من جاء
A nasu ra'ayin suke ganin ai dan haka bin shari'ar Annabi Isa ta tilasta ko ta lazimta ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
إذ لم يثبت عموم دعوة عيسى.
Saboda tukuna ai shi Annabi Isa ma ɗauka ma shine annabin da daga shi ba wani annabi ɗin sai shugaba, wanda a bisa ta haƙiƙi ba haka ba ne.
نعم.
Akwai annabi wanda bai shahara ba, akwai annabi wanda ba shahararre ba bayan Annabi Isa, wanda shine tsakanin Annabi Isa da sayyidina Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Wanda shine Annabi Khalid ibn Sinani.
نعم.
Alaihi salatu wassalam.
نعم. بل الصحيح أنه لم يكن لنبي دعوة.
To mu ma ɗauka Annabi Isa shine wanda daga shi sai shugaba ɗin. To ai shi sayyidina Isa ai risalarsa ba magamiya bace, zuwa ga Banu Isra'ila Allah ya aiko shi. Sayyidina Rasulullahi ko ba Banu Isra'ila ba ne, Balarabe ne. Haka me ya gamin sayyidina Rasulullahi da shari'ar Banu Isra'ila? Amin. Amin.
بل الصحيح أنه لم يكن لنبي دعوة عامة.
Bari abin da yake ingantacce, duk annabawan nan 100,000 da 24,000 ko 313 manzannin cikinsu, babu wani annabi da Allah ya aiko shi da risala magamiya zuwa ga kowa da kowa sai sayyidina Rasulullahi.
إلا نبينا صلى الله عليه وسلم.
Sai shugabanmu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shi kadai Allah ya ba risala magamiya.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Inna arsalnaka, wanne ne, wacce ce take cewa kafatan? Kuma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira.
صلى الله عليه وسلم.
Shi kadai yake da wannan. Amma duk sauran annabawa, kowane annabi ya zuwa ga mutanansa da suke kewaye da shi, zuwa ga su ake aiko shi. In aka aiko annabi a cikin Hausawa, to iya Hausawa risalarsa take. In Allah ya aiki annabi cikin Yarabawa, to iya Yarabawa risalarsa take. In ya aiki annabi cikin Turawa, to iya Turawa risalarsa take. In ya aike shi cikin Farisa, to iya Farisawa risalarsa take. Babu wanda yake da risala wacce ta haɗa Babarbare, Bayarabe, Bahaushe, Balarabe, Bature, Baturke, Bafarise sai sayyidina Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Amin. Da haka za ka ga in Allah yana ba mu labarin annaba, duk annabi in ya tashi zai taba mutanen sa ake ya qaumi, ya qaumi kaza kaza, ya qaumi kaza kaza, wato ya qaumi, ya ko mutane na, ya ko mutane na.
نعم.
Amma fi ba ta sayyidina Rasulullahi ya ayyuhan nasu ce.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Ba ya qaumi bace ita, ya ayyuhan nasu.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
ولا حجة أيضا للآخر في قوله
Har wa yau shi ma ɗayan ba shi da hujja cikin faɗin sa
أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Cewa ai Ubangiji yana cewa an tabi millata Ibrahim hanifa, ana umarci sayyidina Rasulullahi ya bi turbar Annabi Ibrahim, addini miƙaƙƙe, addini na tutar ba karkatacce ba.
ولا للآخرين في قوله تعالى.
Wala su waɗancan masu cewa Ai Allah ya ce
شرع لكم من الدين ما وصي به نوحا.
Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, har zuwa ƙarshe.
فمحمل هذه الآية على اتباعهم في التوحيد.
To abin ɗaukar waɗannan ayoyi, anittabi millata Ibrahima hanifa, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha, abinda Allah yake nufi a nan, aka umarci shugaban namu da mu al'umma tasa mu bi su a cikin tauhidi, a babin aqida. Saboda aqida ita ce ba ta saba ba tun da kan Annabi Adamu har zuwa kan shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tauhidi guda ɗaya ne da shi duk annaba suke zuwa ga al'ummarsu, amma shari'a ta bambanta. Shari'a sassauya ta Allah yake da daidai da sauyawar al'umma da kuma lokaci da mahallin saukar shari'a, amma tauhidi bai taɓa saɓawa ba. Wannan aƙida da muke a kanta ita ce wacce Annabi Adam yake a kanta, ita ce wacce Annabi Nuhu yake a kanta, Annabi Shisu, Annabi Idrisu, Annabi Ibrahimu, Annabi Musa, Annabi Isa, gaba ɗayansu wannan aƙida ta musulunci da muke kanta a kanta suke. Tauhidi da tanzihi da taqdisi akai suke.
كقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتده.
Waɗancananka annabawa da muka jeranto ambatansu, to su ne fa bayinmu waɗanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya shirye su. Da haka ya Rasulullahi, kai koyi da shiryar da muka shirye waɗannan manzanni, muka shirye waɗannan annabawa gabaninka.
وقد سمى الله تعالى فيهم من لم يبعث.
Eh, to in muka biyo wannan aya, jerin da Allah ya jeranto na waɗannan annabawa da a ƙarshe yake cewa ula'ikal ladina hadallahu fa bihudahu muqtadi. To a cikin su ai akwai waɗanda Allah ya jero su ba su ma da shari'a tasu ta kansu. To da haka idan ka ce shari'a Allah yake nufi manzon Allah ya bi su a cikin shari'o'in da aka saukar musu, to ai a cikin su akwai waɗanda ma ba a saukar musu da shari'ar ba. Da haka kenan wannan ƙarara tana nuna ashe ba shari'a Allah yake nufin ma'aikin Allah ya bi su a ciki ba, a tauhidi. Tauhidi shine ai Allah yake faɗa: wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullan ko kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Lutan kullan faddalna 'ala al-alamin. Sai har muka taho kan inda Allah yake faɗa ula'ikal ladina hadallahu fa bihudahu muqtadih. Waɗannan ɗin nan da aka jeranto sunansu, to ula'ikal ladina hadallahu su ne jakadunmu, su ne annabawanmu waɗanda muka shirye su. Aka ya Rasulullah, kai ma ka tafi akan irin shiryar da muka turo su akan ta. Ce ta ce wannan shirya wacce ba taɓa saɓawa daga wannan annabi zuwa wannan annabi, ita ce aƙidar tauhidi. Amin.
ولم تكن له شريعة تخصه.
Sai na Yusufu, a faɗin wasu malamai, ai shi sai na Yusufu ba shi da shari'a.
كيوسف
Da haka shari'ar mahaifinsa Annabi Yaqubu ita yake bi.
على قول من يقول إنه ليس برسول.
Eh, a bisa maganar malaman da suke cewa ai shi sayyidina Yusufu ba jakada ne ba, annabi ne. Ba rasuli ba ne. Wannan magana ce mai rauni matuƙa. Magana ce wacce ba ta da tushe. Ai mursali ne cikakke.
Abu ne da ya fahimtacce in an ce a ba a sauka masa da sabuwar shari'a ba. A shari'ar Annabi Yaqubu mahaifinsa ita aka ɗora shi a kai, ita ya tafi a kanta shi ma. Wannan abu ne wanda babu wata mushkila a kansa. Amma kore risala a haƙƙin Sayyidina Yusufu akwai mushkila a ciki, saboda Alƙur'ani, zahirin Alƙur'ani ya nuna risalar Sayyidina Yusuf.
Na'am.
Ina ba ku misali kamar abin da ya faru yana shiga cikin kurkukun nan, mai Sayyidina Yusuf yayi? Kira ya fara zuwa ga Allah. Yana shiga kurkukun aiki ya shiga.
Subhanallah.
Kiran bayi ya shiga. Bai bar kurkukun ba sai da ya musuluntar da 'yan kurkuku. To wace risala ake nema kuma? Amin. In ba risala ba ce wannan, ai risalar ta zama ba ta da ma'ana ke. Ai inda annabi ne, mujarradin annabi ne, amma ba mursali ba, ai ba umarce shi ba a sa shi ya kira wani ba sai iyalinsa kurin. Shi annabi baya kiran kowa sai iyalinsa, daga shi sai gidansa. Amma ba a ɗora masa ya tsallake iya hurumin gidansa, shi da iyalinsa da 'ya'yansa, ya tafi zuwa ga wasu bayi ba. Da haka wannan aiki na Sayyidina Yusuf a kurkuku ya tabbatar da cewa tabbas annabi ne ko mursali, ko da ba aiko shi da sabuwar shari'a ba.
وقد سمى الله تعالى جماعة منهم في هذه الآية.
Wala qad ja'akum, na'am, bimmi shikenan. To iya inda ya faɗo kenan. To masha Allah.
وقد سمى الله تعالى جماعة منهم في هذه الآية.
Eh, to gata anan shi ba shehun ya kawo. Wala qad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati. Wannan zahiri ne a cikin risalarsa. Ja'akum bil bayyinati. So ake magana su banu Isra'ila. Qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. Tunda ya zo da mutanensa da me, ya zo musu da ayoyi mabayyana daga Ubangiji tabaraka ta'ala, ashe mursali ne kenan. Ya zo musu da saƙo. To daga waye zo da saƙon? Daga Allah. To mecece risala? Zuwa da saƙon Allah shine risala, ba daɗi ba ragi.
وقد سمى الله تعالى جماعة منهم في هذه الآية.
To Ubangiji ya ambaci wani tari daga annabawa a cikin wannan aya.
شرائعهم مختلفة.
Wanda shar'o'insu mabambanta ne.
لا يمكن الجمع بينها.
Wanda ba zai iya yiwuwa a haɗa tsakaninta ba.
فدل أن المراد ما اجتمعوا عليه من التوحيد.
Da aka sai wannan aya ta shirya bisa cewa ashe abin da ake umarnin Sayyidina Rasulullahi bi hudahu muqtadi, shirya ta da zai koyi da zuwa cikinta, wato ita ce shiryar da gaba ɗaya suka haɗu a kanta. Wani abu ne gaba ɗaya suka haɗu a kansa? Tauhidi. Amma shari'a sun yi baran-baran a cikin shari'a, saboda waɗanda Allah ya sauko da shari'ar shari'o'insu mabambanta ne.
وعبادة الله تعالى.
Yan shari'ar Annabi Ibrahimu ba ita ce ta Annabi Ishaqu ba, ba ita ce ta Annabi Yaqub ba, ba kuma ita ce ta Annabi Isma'ilu ba, ba ita ce ta Annabi Musa ba, ba ita ce ta Annabi Isa ba. To kaga idan da za a ce a wannan aya ni take ma ake Allah bi shari'o'in waɗannan annabawan, me kenan ake cewa? To ai shari'o'in nasu mabambanta ne. To tawa zai ɗauka kenan, tawa zai ajiye a cikinsu? Haka ashe ba umarce shi ba sai ya bi su a cikin abin da ba su yi saɓani a cikinsa ba, wanda shine tauhidi, aƙida.
وبعد هذا فهل يلزم من قال بمنع الاتباع؟
To bayan wannan, To yalla zai lazumci wanda yake korewar cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana biyayya ne da shari'ar annabi a gabaninsa.
هذا القول في سائر الأنبياء غير نبينا صلى الله عليه وسلم.
To Yalla zai lazumce shi in ya tabbatar da wannan a ma'aikin Allah cewa lallai ma'aikin Allah yana bin shari'ar wani annabi da ya gabace shi, to zai faɗa haka a haƙƙin dukkan annabawa, su ma annabawan ragowar kowane annabi wato kafin risalarsa an umarce shi da sai ya biyayya ga shari'ar annabin da ya rigaye shi, ko kuwa wannan a iyakan ma'aikin Allah kurin take.
أو يخالفون بينهم. نعم، أو يخالفون بينهم.
Eh, ko kuma za a bambanta tsakanin ma'aikin Allah da sauran annabawa, hukuncin zai zama daban da hukuncin sauran annabawa. A shi ma'aikin Allah shine ya lazima ya bi shari'ar wani annabi da ya gabace shi, amma su sauran annabawa su ba a lazumta musu bi shari'ar wani annabi da ya gabace su ba.
أما من منع الاتباع عقلا.
Amma wanda ya kore wato bin shari'ar wani annabi a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da hujja ta hankali,
فيضطرد أصله في كل رسول بلا مرية.
E to wannan asali nasa zai tabbata ne, zai zarce a cikin dukkan annabawan Allah ba tare da wata tambaba ba, in dai ya dogara ne da hujja ta hankali. To shi hankali a kullum hujjarsa wato kaifi ɗaya ce. Hankali a kullum irin yanda hankali yake a al'ummar Sayyidina Nuhu, to haka hukuncin hankali yake al'ummar Sayyidina Ibrahim, haka hukuncin hankali yake al'ummar Sayyidina Musa, Sayyidina Isa. Hukuncin hankali baya sabawa daga wani al'umma zuwa waccan, tun da kan Annabi Adamu har zuwa kan Sayyidina Rasulullahi, hukuncin hankali ko hujja ta hankali iri ɗaya ce.
نعم.
Haka idan da hujja ta hankali aka tabbatar cewa ma'aikin Allah yana bin shari'ar wani annabi gabaninsa, to dole sauran annabawan ma a tabbatar da haka a haƙƙinsu. To da hujjar hankali bai ɗaya take.
وأما من مال إلى النقل.
Amma wanda ya karkata zuwa tabbatar da cewa ma'aikin Allah yana bin shari'ar wani annabi da ya gabace shi ne ta kan cirowa
فأينما تصور
a tekun tarihi da labaran annabawa.
فأينما تصور له.
To yanda duk labaran da aka ruwaito na labaran annabawan ya sawwara gare shi,
وتقرر اتباعه. ومن نعم.
Wa taqarrara ittaba'ahu.
وتقرر اتباعه.
Eh, kuma yanda duk tarihin ya tabbatar masa, to haka zai bi shi. Haka duk annabin da aka hakaitar masa da cewa ya taɓa bin shari'ar annabuwa ne kafin a yi masa wahayi, to shi kenan, tunda shi dama da tarihi ya dogara. In tarihi ya ce annabuwa ne ya bi shari'ar annabuwa ne kafin a yi masa wahayi, to shi kenan sai ya ce haka. In kuma tarihi bai haka ya tabbata, sai ya ja bakinsa ya shiru.
ومن قال بالوقف.
Wanda kuma ya yi waƙafi ya ce a shi bai gamsu da duk waɗannan hujjoji ba,
فعلى أصله.
Da hujjojin masu cewa yana bin shari'ar wani annabin gabaninsa da masu cewa baya bin shari'ar wani annabin gabaninsa, ya ce shi ba wacce ta gamsar da shi, da haka shi ya yi waƙafi.
نعم، فعلى أصله.
To shi ma a bisa asalinsa, in ya samu hujjar da ta gamsar da shi ɗin akan cewa ga wani annabi ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi shari'ar wani annabin a gabaninsa, in hujjar ta gamsar da shi, to shi kenan, sai ya riko da ita.
ومن قال بوجوب الاتباع.
Wanda kuma yake faɗar cewa ai wato wajibi ne ma shugaba ya yi biyayya ga shari'ar annabawan da suke gabaninsa.
لمن قبله. نعم، يلتزمه بمساق حجته في كل نبي.
To irin hujjar da ya iya kawo mana akan wajabta ma'aikin Allah bin shari'ar wani annabi da ya gabace shi, to ya lazumce sai ya kawo mana ita a haƙƙin sauran annabawan da suka gabaci ma'aikin Allah.
فصل.
To fa aina ma Fuska biyu ce. Za ka iya cewa fa aina ma tasawwara lahu wa taqarrara. To bil bina'i wato lil ma'lumi kenan. Ko kuma ka ce fa aina ma tusawwira lahu wa tuqarrira. To kaga bil bina'i lil majhul kenan. Kowanne daidai ne. Za ka iya cewa fa aina ma taqarrara lahu ko aina ma tasawwara lahu wa taqarrara. Wannan bil bina'i lil ma'lumi kenan. Ko kuma aina ma tusawwira lahu wa tuqarrira, to bil bina'i lil majhul kenan.
Faslun.
Amin. Wannan fasali kenan.
Hadha huwa ma yakunu al-mukhalafatu fihi min al-a'mali.
Wannan shine hukuncin abin da sabawa take kasancewa a cikin ayyuka take faruwa
an qasdin,
da nufi, wato bisa ganganci, wanda shi ake kira sabo.
Wa huwa ma yusamma ma'siyatan.
Shine ake kira sabo.
Wa yadkhul
Ka saba wa wata doka ta Allah tabaraka ta'ala da gangan. To wannan shi ake kira sabo, saba wa Allah.
Wa yadkhulu tahta at-taklifi.
Wanda wannan shine yake shiga kai tsaye ƙarƙashin hukuncin takalifi.
Wa amma ma yakunu bighairi qasdin.
Amma saba hukuncin Allah ba da nufi ba,
wa ta'ammudin, kasahwi wan nisyan,
ba da ganganci ba, kamar rabkanwa, kamar mantuwa.
Fil waza'if.
Abinda kai ka saba wani hukunci na Allah tabaraka ta'ala ta kan rafkana ko ta kan mantawa.
Fil waza'if ash-shar'iyyati.
A cikin aikace-aikace na shari'a.
Mimma taqarrara ash-shar'u.
Daga abinda wato shari'a ta tabbatar da
adami ta'alluqil khitab bihi.
Rashin ratayar khidaba ta Ubangiji tabaraka ta'ala wato da shi.
Wa tarkil mu'akhadhati alayhi.
Da kuma barin riƙon bayi saboda shi.
Na'am. Fa ahwalul anbiya'i fi tarkil mu'akhadhati bihi.
To wannan a haƙƙin sauran mabiya annabawa kenan.
Na'am.
Ubangiji ya tabbatar a shar'o'insa cewa bawan da ya saɓa wa dokarsa bisa ganganci, bisa nufi, ta wannan shine ya saɓe shi. Kuma shine wanda Allah tabaraka ta'ala zai caje shi da wannan saɓawa, zai masa hukuba a kai. Amma bawan da aka samu Ubangiji ya same shi ya saɓa wata doka tasa, amma ba da niyya ba, ba da nufi ba, ba da gangan ba, a bisa rakkanwa ko bisa mantuwa, to wannan Ubangiji ya nemi masa uzuri.
Na'am.
Baya riko abinda bayi suka yi bisa rafkanuwa ko bisa mantuwa, kamar da hadisai ingantattu na shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama suka tabbatar.
Na'am.
Bakin Allah yana cewa rufi'an an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alaihi. Yana daga rahmar Ubangiji tabaraka ta'ala gare ni ga al'ummata, Ubangiji ya ɗauke laifin abinda al'ummata ta yi wato bisa kuskure, wato suka yi shi ba da niyya ba, ko suka yi shi shi ake kira rafkanuwa, ko suka yi shi bisa mantuwa, ko kuma suka yi shi bisa tilasa. Tilasa maka aka yi ka karya wata doka daga dokokin Allah. To a musulunci Allah ba zai caje ka da wannan dokar da ka karya ba. Wanda ya tilasta maka shi Allah zai danka, ba kai da aka tirsasawa aka tilasta ka ba. Amin.
Ahwalul anbiya'i fi tarkil mu'akhadhati bihi.
To da su annaba halayensu a cikin rashin ruƙonsu da irin wannan abin da yake bisa rafkanuwa ko bisa mantuwa.
Wa kaunihi laysa bima'siyatin lahum.
Da kuma kasancewarsa ba saɓa wa Allah ne ba a haƙƙin annabawa.
Ma umamihim sawa'un.
To halinsu da kuma halin waninsu daga al'ummatansu daidai wa daida suke. Irin yadda Allah ba zai riƙe mabiyan annabawa Da abin da yake na rafkanuwa ko abin da yake na mantuwa ba, to haka na Allah baya riƙon annabawansa akan abin da yake na rafkanuwa ko na mantuwa.
ثم ذلك على نوعين.
Sannan kuma shi kansa wannan ɗin, abin da za a iya sawwaro cewa annabawa za su aikata bisa rafkanuwa ko bisa mantuwa, to ya rabu gida biyu.
ما طريقه البلاغ.
Akwai abin da yake a bisa tafarkin iyar da aikin Allah.
وتقرير الشرع.
Da kuma tabbatar da hukunce-hukuncen shari'a ta Allah.
وتعلق الأحكام.
Da abin da ya rataya da hukunce-hukunce na Allah.
وتعليم الأمة.
Da koyar da al'umma Irin abin da Allah ya saukar gare su a aikace.
بالفعل. وأخذهم باتباعه فيه.
Da kuma umarninsu da yin koyi da annabawan a cikin wannan abu da suke koyarwa a aikace.
وما هو خارج عن هذا.
Sannan kuma akwai abin da yake ya fita daga wannan wato babin.
مما يختص
Ba a babin yadda aikin Allah ba ne, ba a babin sanar da al'umma ba ne, ba a babin koyar da al'umma ba ne.
مما يختص بنفسه.
Daga abin da ya keɓanta ne da shi wannan annabi na Allah a kan kansa, abu ne na bashariya, kurin aiki ne na bashariya tasa, wato nasa na ƙashin kansa.
نعم. أما الأول.
Amma na farko, wato aikin da zai kasance bisa rafkanuwa ko bisa mantuwa, amma wanda yake a jerin yadda saƙon Allah.
فحكمه عند جماعة من العلماء.
To hukuncinsa a wajen tari daga malaman musulunci
حكم السهو في القول في هذا الباب.
Daidai yake da hukuncin rafkanuwa a zantukan annabawa a abin da yake na yadda aikin Allah tabaraka ta'ala. Duk abin da yake na yadda aikin Allah ne, babu bambanci a ciki tsakanin zance ko aiki a haƙƙin annabawa. Yanda ba za su yi kuskure a zantukansu na iyar da saƙon Allah ba, to a ayyukansu ma na iyar da saƙon Allah ba za su yi kuskure ba. Ba za su yi rafkanuwa ba, ba za su yi mantuwa ba.
وقد ذكرنا الاتفاق على امتناع ذلك في حق النبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika mun ambaci gamuwar malaman musulunci a bisa koruwar yiwuwar haka a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وإسمته من جواز
Saɓani cikin zance, mun tabbatar maka da cewa baya saɓani cikin zancen ta kowane hali, da gangan ko da rafkanuwa ko da mantuwa ko da kuskure, ba za a taɓa samun saɓani a zancensa na iyar da aiki ba.
وإسمته من جواز عليه قصدا أو سهوا.
Eh, mun tabbatar maka da kariyar Allah gare shi daga yiwuwar haka a haƙƙinsa, sawa'un takan ganganci ne ko takan rafkanuwa.
فكذلك قالوا الأفعال في هذا الباب.
To kamar haka malamai suka haɗu suka faɗa suka ce wannan shine hukuncin wato ayyukan shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan aji na ayyukansa na iyar da saƙon Allah, shi ma ba ta yanda za a yi ya zama ya yi kuskure a ciki, ko bisa rafkanuwa ko bisa mantuwa.
لا يجوز طرو المخالفة فيها لا عمدا ولا سهوا.
Faruwar saɓani cikin aikinsa ba zai yi gare shi ba, sawa'un da ganganci ko da rafkanuwa.
لأنها بمعنى القول.
Saboda ayyukan nasa a wannan babi na yadda aikin Allah, wato ma'anarsu guda
من جهة التبليغ.
Ma'anarsu guda da maganganunsa na yadda saƙon Allah. Irin illar da za ta faru in ya kuskure ko ya rafkana ko ya yi mantuwa a cikin maganganu na yadda saƙon Allah, to a cikin ayyuka ma na yadda saƙon Allah, in ya rafkanuwa ko ya mantuwa ko ya kuskure, illar da za ta faru a can ita ce za ta faru a nan. Amin.
والأداء.
Da kuma iyarwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala.
وطرو هذه الأوارد عليها يوجب التشكيك.
Faruwar ire-iren waɗannan masu bujira na daga mantuwa ko rafkanuwa ko kuskure a cikin ayyukan annabawa, to zai jawo jefa shakku a cikin zukatan mabiya annabawa. Saboda in suka yi aiki sai ya zama ba a da dahir, Cewa aikin nan da suka yi, tunda suna iya yin kuskure, suna iya yin rafkanuwa, suna iya yin mantuwa, to in aka buɗe wannan ƙofar, to zai zama in sun yi aiki a ayyukan yadda saƙon Allah, ba a da dahir cewa haka abin yake.
ويسبب
Saboda me? Saboda za su iya yin mantuwa, za su iya yin rafkanuwa, za su iya yin kuskure. In kuma haka ta faru, to risala ta ruguje baki ɗaya.
ويسبب المطاعن.
Wannan zai iya sabota a dinga suka a cikin ayyukan annabawa.
واعتذروا عن حديث السهو.
Malamai sun yi uzuri ga hadisai da aka ruwaito, hadisi ko a hadisi.
أحاديث.
Sun yi uzuri ga hadisan da aka ruwaito wanda a ciki suka zo da cewa ma'aikin Allah ya yi rafkanuwa a cikin sallah.
بتوجيهات نذكرها بعد هذا.
Sun yi uzuri a bisa waɗannan da fuskance-fuskance, fuskantarwa iri-iri da suka yi wa waɗannan hadisai na ma'aikin Allah, wanda sannu za mu ambace su a nan gaba.
وإلى هذا مال أبو إسحاق.
Zuwa wannan ne Shehu Abu Ishaq al-Isfira'ini ya karkata.
وذهب الأكثر من الفقهاء والمتكلمين.
Mafi yawan malaman tauhidi da malaman fiqihu na malaman al'ummar shugaba sun tafi zuwa ga wannan matafiya.
إلى أن المخالفة في الأفعال البلاغية.
Cewa samun saɓani cikin ayyukan annaba na iyar da saƙon Allah.
والأحكام الشرعية.
Da kuma ayyukansu na iyar da hukunce-hukunce na shari'ar Allah.
سهوا.
Ya zama sun yi bisa rafkanuwa.
أو عن غير قصد منه.
Ko sun yi shi ba da nufi ba.
جائز عليه.
Cewa wai abu ne mai iya yiwuwa a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
كما تقرر من أحاديث السهو في الصلاة.
Irin yanda ya tabbata daga misalin da muka bayar na hadisin rafkanuwa da shugaba yayi a cikin sallah.
نعم. وفرقوا بين ذلك.
Suka bambance tsakanin yin rafkanuwa a aiki na iyar da saƙon Allah.
وبين الأقوال البلاغية.
Da kuma zantuka na iyar da saƙon Allah.
لقيام المعجزة على الصدق في القول.
Saboda tabbatar hujja ta mu'jiza wacce take tabbatar da gaskiyar zantukan annabawa a ajin yadda saƙon Allah.
ومخالفة ذلك.
Saɓawa kuma wannan ya zama an samu kuskure ko rafkanuwa ko mantuwa a cikin zantukansu na yadda saƙo, zai zama ta ware mu'ujizar, wato hujjar mu'ujiza.
وأما السهو في
Wannan na yi riga malam masallaci, ko da zai zo nan gaba ya sake taƙiƙin matsalar. Wannan raibewa tsakanin aiki da magana a babin yadda aikin Allah tabaraka ta'ala, wato kasassaɓa ce babba.
Na'am.
Maganar da ya fara gabatarwa a baya ɗazu-ɗazun nan, wacce na hakaita muku, ita ce ingantacciya, akan ta za a dogara. Amma wannan zancen da dama daga malam musulunci sun taɓa zuwa rabewa tsakanin rafkanuwa ko mantuwa a magana ta iyar da aiki da kuma abin da yake aiki ne na iyar da aiki, a ce an raba an bambanta tsakaninsu, wannan kasassaɓa ce ba ƙarama ba.
Na'am.
Duk abin da suka zayyano na illa a can a cikin magana ta yadda aiken, to yana nan a nan a cikin aiki na yadda aiken. Kuma zancen hadisin sahawu ba zai zama hujja gare su ba, saboda ai hadisin sahawu a cikin sallah shi a kan kansa shi ya nuna cewa wannan rafkanuwar da aka yi ta a cikin wannan sallah, ita sallar da aka yi ba sallah ce balaghiya ba, sallah ce ta abudiyya, ba sallah ce ta koyar da su sallah manzon Allah yayi ba har yayi rafkanuwar a ciki. Bari a kafa mana hujja da shi. Sallah ce ta tsantsar bautar Allah kurin. Akwai bambanci tsakanin wato aikin da za su yi shi na ta'abbudi kurin da kuma aikin da zai zama ta'abbudi ne kuma ta'alimi ne. Ta yaya Zuriya ne ya san cewa sallar bata cika ba?
Har yake cewa a qusiratis salatu am nasita, ta yaya san da saura?
Na'am, gaskiya ne.
Kaga ba wacce ba sallah ce ta koyarwa ba, saboda wato an riga an koya kuma sun koya din. Ai saboda an koyar da su yanda sallar take kuma har sun koya sun kiyaye, shi yasa da aka yi sabanin haka yake magana yake cewa a qusiratis salatu am nasita. Kaga kenan ba sallah ce balagiya ba. Da balagiya ce da yaushe ma har ya san cewa ma bata cika ba, bare har ya kwankwashe. Amin.
Wa amma sahau fil af'ali,
Amma rakanwa a cikin ayyukan annabawa,
fa ghairu munaqidin laha.
Wai a wannan magana aka ce ba mai warwarewa ne ga dalili ko hujjar mu'jiza ba.
Wala qadihin fi nubuwati,
Ba kuma mai suka ne a cikin annabta ta su ba.
Bal ghalatatul fi'li,
Bari dai ai wasu ƴan kusakurai ne na aiki,
wa ghafalatul qalbi,
da wasu ƴan rafkane-rafkane na zuciya,
min simatil bashari,
wanda kuma waɗannan suna daga irin wato halayya ta ɗan adam.
Kama qala sallallahu alaihi wa sallama,
Kamar da dama ai shi ma shugaban sallallahu alaihi wasallama ai ya faɗi haka.
Innama ana basharun ansa kama tansawuna.
Ma'aikin Allah yana cewa ni fa a jinsi na irin jinsin ku ne, ɗan adam nake, daka ni ma nakan yi mantuwa irin yadda kuma kukan yi mantuwa.
Fa idza nasitu fadhakkiruni.
Daka in har haka ta faru ne mantuwar, to ku tunasar da ni.
Na'am, bal halatu nisyani.
Wannan
Allah ya ta mala.
In sun faɗa haka sai dai mu ji su, amma ba za a sallama musu ba akan wannan. Wannan hadisi ba hujja ne gare su ba. Mu tsaya tsai mai la'akari da lafazin da ma'aikin Allah ya amfani da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Innama ana basharun ansa. A inda wato yar take Lafazin basharu da ya amfani da shi.
Allah ya ta.
Me yasa bai ce innama ana rasulun basharun ansa kamatan sauna, sai ya ce innama ana basharun kurin Ansa kamatan sauna?
Allah ya ta mala.
Wannan hujja ce da take ruguza abin da suke so su tabbatar, ba tabbatar da abin da suke son su tabbatar din wannan hadisin yake ba. Saboda da cewa ya innama ana rasulun basharun ko basharun rasulun ansa kamatan suna, sun samu hujja. Amma sai ya shafe risala daga ciki, sai ya ce innama ana basharun ansa kamatan sauna. Wato kenan a duk abin da ya shafi risala baya mantuwa. Yana yin mantuwa a ina? A abin da yake na zallar bashariyarsa, a nan zai inganta ya mantuwa. Amma abin da ya shiga babin risala ba zai mantuwa ba. Shi ne abin da yake cewa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Da aka ce inna ma ana basharun an sa kamatan sauna. A kasancewa ta ɗan adam kamar da kuke ‘yan adam, to nakan iya yin mantuwa kamar da kuma kukan yi mantuwa. To in na yi mantuwar, na manta abin da na manta, ku tunasar da ni. A cikin mutuntakarsa kenan, amma ba a cikin risalarsa ba. A risala ba zai mantuwa ba, a risala ba zai rafkanuwa ba, a risala ba zai kuskure ba.
Na'am, bal
A risala a kullum a daidai yake.
Na'am, bal halatu nisyan was-sa'i huna fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallam.
Wai bari ai ita halin mantuwa da rafkanuwa a nan a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wa sallama
Sababu ifadati ilmin.
Wai ai akwai wasu hikimomi da akan sa ma'aikin Allah ita mantuwar ko rafkanuwar hatta a babin iya da aiken Allah ɗin, wato saboda ya ƙari al'umma da wani ilimi.
وتقرير شرع.
Da kuma tabbatar da hukuncin shari'a.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Irin yadda shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya faɗa a wani hadisin.
إني لا أنسى أو أنسى لأسن.
Yake cewa haƙiƙa ni nakan yi mantuwa ko kuma Ubangiji yakan mantar da ni don in tabbatar da hukuncin shari'a.
نعم، بل قد روي لست أنسى ولكن أنسى لأسن.
Bari an ma samu riwaya da take cewa ma'aikin Allah yana cewa ni akan kaina bana mantuwa, amma Ubangiji yakan mantar da ni saboda ya tabbatar da wani hukunci na shari'a da yake so ya tabbatar da shi ta kan wannan mantuwar da ya jefa mu. Wato baya mantuwa shi akan kansa mujarradin mantuwa. Duk sanda ya mantuwa, to mantuwa ce da Ubangiji yake nufin zai kafa wani hukunci da ita. Wato in ba wani hukunci za a tabbatar ba, to ba a sa shi ya manta. Amma in har aka sa shi ya manta, to akwai hukunci da zai biyo bayan wannan mantuwar da aka sa masa.
نعم، وهذه الحالة زيادة له.
To fa duk waɗannan fa kar fa su raba mana hankali.
Allah ya ta'ala.
Duk waɗannan fa ana magana akan abin da ba a ajin iyar da aiki ba. Mu kwanda sanin cewa duk wannan abu da zai inganta, in zai inganta, zai inganta ne a abin da ba a ajin iyar da aikin Allah ba.
Na'am.
Amma bai kamata a buɗo wannan ƙofar ko a kawo wannan hujjojin a ɗauka suna da alaƙa da abin da yake da ababin iyar da aikin Allah ba, tabaraka ta'ala. Haka ta nan da yake cewa ansa inni la ansa au unasa, wato ba abin da yake na iyar da aiki ba. Lastu ansa walakin unasa, hatta shi ma ɗin ba shi da alaƙa da abin da yake a ajin yadda aikin Allah.
وهذه الحالة زيادة له في التبليغ.
To wannan hali na mantuwa da Allah zai jeho masa dan a kafa wani hukunci, ai ƙari ne ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin iyar da aikin Allah.
وتمام عليه في النعمة.
Eh, amma bayan an riga an iyar da aikin ba, ƙari ne a cikin iyar da aikin bayan ya riga ya iyar da shi. Amma ba a lokacin da yake iyarwa ba. In a lokacin da yake iyarwa ne, wannan ba ƙari ne a cikin iyar da ake ba, ruguzawa ce ga iyar da aikin. Amma in ya zama a bayan ya gama iyarwa, ya sanar da su, ya koyar da su, sun riƙa sun cafka da gare shi, kuma a irin aikace-aikace na yau da gobe sai aka jefa masa manto ko rafkanuwar don a kafa wani hukunci, to wannan shine zai inganta mu ce ƙari ne a cikin yadda ake.
وتمام عليه في النعمة.
Kuma cika sawar Allah ce gare shi a cikin ni'imarsa gare shi ta wannan risala da iyar da risalar.
بعيدة عن سمات.
Simatin na ƙasi.
نعم، عن سمات.
Ya ce gabar kamannin na tawaya.
وأغاب عني.
Wato ta da suka.
فإن القائلين بتجويز ذلك
Saboda masu faɗar cewa haka za ta iya wa a haƙƙin annabawa,
يشترطون أن الرسول لا يقر على السهو.
Suna ƙoƙarin su ɗanyi waskace, su ɗanyi waskace, suna cewa ai ba a bisa idlaƙi ba, bisa sharaɗin za su iya rafkanuwa ayyukansu na yadda saƙon Allah, amma da sharaɗi. Menene sharaɗin?
لا يقر على السهو.
In sun yi rafkanuwar a babin yadda aiken a aikin nasu, to Ubangiji ba zai bari wannan rafkanuwar tasu ta wuce haka ba, a nan take Ubangiji zai faɗakar da su.
بل ينبهون عليه.
Yunabbahuna, ana faɗakar da su a bisa cewa sun yi rafkanuwa a wannan aiki da suka yi.
ويعرفون حكمه بالقول.
Da haka a nan take
بالفور.
a sanar da su hukuncin wannan rafkanuwa kuma.
على قول بعضهم.
Daidai da bayanin wasu malamai.
وهو الصحيح.
Shehu na alƙali a nan sai ya karkata gare su yake cewa shi a wajensa wannan shine ingantacce.
نعم.
Ina ma da ni ma na isa, to ban isa ba.
Allah ya tawa.
Da na isa ni kuma sai na ce muku wancan abin da na faɗa ni shine ingantacce.
Wa qabla in
Kore rafkanuwa a haƙƙin annabawa, duk abin da ya danganci yadda aikin Allah, to fa ta kowane hali ba zai yi su kuskure a ciki ba, ko a magana ko a aiki, da nufi ko da rafkanuwa ko da mantuwa ko da kuskure, ba yadda za a yi su kuskure a ciki inda ina aiki. Amin.
Wa qabla inqiradihim ala qawli al-akhar.
Eh, wasu suka ce a nan take Allah zai faɗakar da su ga gyara a cikin aikin nasu in suka yi rafkano. Wasu kuma suka ce a'a, ba ma sai lalle nan take ba, a ba dai za su bar duniya su koma ga Allah ba a faɗakar da su bisa cewa aiki da suka yi lokaci kaza sun yi kuskure a cikinsa ba. Kaji wani manisancin shi ma.
Wa amma ma laysa tariquhu al-balagha.
Amma abinda bai kasance a tafarkin iyar da aikin Allah ba,
wala bayanil ahkami,
wato ya kasance bai kuma kasance a layin bayyanar da hukunce-hukuncen shari'ar Allah ba,
min af'alihi sallallahu alaihi wa sallama,
na daga ayyukan shugaba sallallahu alaihi wa sallama,
wa ma yaqtasu bihi min umuri dinihi,
da abin da yake banta da shi na daga al'amuran addininsa,
wa azkari qalbihi,
da tunatunan zuciya ta sa,
mimma lam yaf'aluhu liyuttaba fihi,
daga abin da bai aikata dan ai koyi da shi a cikinsa ba.
Fal aktharu min tabaqati ulama'il ummati.
To mafi yawa
min ulama'il ummati ala jawazi sahwi,
daga malaman wannan al'umma sun tafi a abin da yake ba a babin yadda aikin Allah ba, to sun tafi zuwa ganin yiwuwar rafkanuwa a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Wal ghalati alaihi.
Wa
wal ghalati alaihi
wal ghalati, kuma sun tafi zuwa ganin wato yiwuwar a cikin aikinsa wanda yake ba na yadda aikin Allah ba, to suna ganin za a iya samun wato ai kuskure a cikin aikin.
Wa luhuqil fatharati,
da kuma ruskuwar wai 'yan fatarori, 'yan me za mu kira su? Wato katse-katse, katse-katse a samu a cikin wato zuciyar ta su annaba, ko kuwa zama zuciyar ta shugaba, suna ganin abu ne mai yiwuwa a samu 'yan wasu lokuta da za a samu katse-katse a cikin zuciyar.
Wal ghafalati bi qalbihi,
a iya samun kuma kutsan wasu 'yan rafkane-rafkane wai a zuciyar.
Ya salam. Wadhalika bima kullifahu min muqasati
To kuma ai wai ma'azuri ne akan haka, saboda irin abin da Allah ya kallafa masa na nauyin fama da ɗawainiya da lamarin bayi,
wa siyasati al-ummati,
da al'amuran tafi da wato jagoranci na al'umma,
wa mu'anati al-ahli,
ga kuma ɗawainiya ta iyali, su kansu sun ishe shi,
wa mulahadati al-a'da'i,
da kuma wato a zuba ido akan maƙiya, a kodayaushe tunaninsa da dubansa yana kan maƙiya saboda ya zama cikin shiri da gare su a kodayaushe.
Walakin laysa ala tikrari.
To duk ire-iren waɗannan nauye-nauye da suka lanyace shugaba, to sai suke ganin waɗannan za su iya bayuwa zuwa ga a wasu lokuta a dinga samun katse-katse da har gafale-gafale za su iya kutsawa a cikin zuciyar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Wala al-ittisali.
Amma wannan yiwuwar hakan ba zai yiwu kuma abu mai ba, amma ba abu ya faruwa kuma ya kuwa ba irin wannan.
Bal ala sabil turuki.
Na dole.
Na'am.
Sai dai a bisa tafarkin wato karanta.
Ya zama abu ne kankani.
كما قال صلى
Fikon nan. Kamar da wai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake faɗa.
إنه ليغان علي قلبي فأستغفر الله.
Haƙiƙa akan yi limshi a bisa zuciyata da nemi gafarar Allah tabaraka ta'ala.
وليس في هذا شيء يحط من مرتبته.
To wannan ko da an samu irin wannan katse-katse da gafale-gafale, su a iya irin ilimin da Allah ya ba su da irin tasu fahimtar da Allah ya ba su, ke cewa babu wani abu da zai kankare wani abu na martaban ma'aikin Allah ko ya
ويناقض معجزاته.
Ko ya warware mu'jizar ma'aikin Allah mai tabbatar da gaskiya ta sa.
وذهبت طائفة إلى منع السهو والنسيان.
Aha. Wasu jama'a kuma sun tafi zuwa korewar wato mantuwa da rafkanuwa wato gaburan zuciyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam jumlatan baki ɗaya.
والغفلات.
Da gafale-gafale ba ta yanda za a yi su samu tafarki zuwa ga zuciyar shugaba, bare a same su ba a maganarsa ba har a cikin ayyukan nasa.
والفترات.
Bare a ce har an samu wasu katse-katse, in ce wannan mustahili ne a samu a zuciyar shugaba. Ai a bisa titir sayyidina Rasulullahi yana munajati ne da Ubangiji, babu wata fatara a zuciyar ma'aikin Allah, bare wata gafala ta samu ratsawa zuwa ga zuciyar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وهو مذهب جماعة المتصوفة.
Allah ya saka musu alkhairi, ya ce wannan ita ce mazhabin shehun nan namu sufaye. Su sufaye akan haka suke, aqidar sufaye kenan. Daidai da kiftawar ido sayyidina Rasulullahi baya gafala.
صلى الله عليه وسلم.
Daidai da kiftawar ido sayyidina Rasulullahi baya yanaka, baya samun katsewa ta munajati da mushahada da muraqaba ta Rabbul Izzati.
وأصحاب علم القلوب.
Afatumarunahu ala ma yara, ba ala ma ra'a ba, ala ma yara.
وأصحاب علم القلوب.
Su suka fi kowa sanin Alqur'ani, da haka suka tafi zuwa haka. Afatumarunahu ala ma yara.
سبحان الله.
Ba ala ma ra'a ba, ala ma yara. Suka ce koyaushe a bisa titir, babu wata katsewa, babu wata yankewa. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
وأصحاب علم القلوب.
Da ma'abota likitan zukata, su inda kira su.
والمقامات.
Ma'abota maqamatu.
ولهم في هذه الأحاديث.
Ma'abota kuma ahwalu.
ولهم في هذه الأحاديث مذاهب.
Su sufaye, shehunnan sufaye suna da hanyoyi keɓantattu da suka keɓanta da su a waɗannan, a ire-iren waɗannan hadisai masu ambatan rafkanuwa ko wannan hadisi mai ambatan gaini.
نذكرها بعد هذا إن شاء الله.
To su fa akwai irin tasu fahimtar da suke yi wa waɗannan hadisai na ma'aikin Allah. Haka akwai irin tasu fassarar da suke waɗannan hadisai na sayyidina Rasulullahi.
الله وسلم.
Za mu ambace ta a nan gaba insha Allah ta'ala.
الحمد لله.
Amanan min Allah wa ya khayra alimi.
بذل سؤالي يا طبيبي
wa hakimi.
أجرني من
النيران يا خير راحمي.
وسلي على
المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما.